Abin da ya kawo ni ƙasar Turkiyya shine amsa gayyata na shugaban ƙasa Erdogan don halartar taron World Halal Summit, wato taro na duniya akan halal, abubuwa da suke na halal bisa ga mahanga ta addinin Musulunci da ya shafi abinci da abin sha da makamantansu. Yana da muhimmanci taron ta ɓangarori da dama ga ƙasashen Musulmai har ma da wanda ba Musulmai ba suna ciki. Na farko a ga Musulmai din shine cewa kiyaye doka ta Allah ibada ne. Akwai abin da aka halattar mana mu ci na dabbobi, akwai wanda aka haramtar a na sha, akwai abin da Allah ya halattar, akwai wanda ya haramtar. To ƙoƙarin promoting da kuma kyautata bin dokokin da Allah ya halattar da haramtarwa suna da kyau. Na biyu, za mu ga kuma cewa dukkan abin da Allah ya halattar iya da amfani ga lafiyar mutum. Duk abin da Allah ya haramtar iya da cutarwa ga lafiyar mutum. Kaga fa'ida da uku shine kuma yana bunƙasa tattalin arziki. So waɗanda na daga cikin muhimman fa'idodi na halal economy: kiwon lafiya, kare addini, kare lafiyar mutane da kuma rayuwa mai nagarta da kuma samar da ayyukan yi. Nasarorin, gaskiya ta Allah, ba za ma su irgu ba saboda yawansu. A ɓangaren samar da ayyukan yi, an samar da dama a ƙasashen Musulmai da wanda ba na Musulmai ba. A Brazil, a halal economy, kusan economy ya samar da ayyuka sama da guda 500,000 a ƙasar. Akwai alkhairai da dama da aka samu a ciki. Babban abin da ake tunkara, mafi girman ƙalubale, ya fi shafa ta irin wurarenmu, saboda wurarenmu, abin takaici, kusan duk wani abu idan ya zo ba ma duba amfaninsa ko rashin amfani, mukan duba wani addini ne ko wani ƙasa ce take ciyar da shi gaba. Har ga Allah na yaba ababe da dama a Turkiya. Daga cikin muhimmai, wanda shine abin da irin ƙasashen masu yi learning, shine Turkiya ta yi nisa a wajen zama producing and manufacturing country. Mafiya yawan abin da suke aiki da shi suke kerawa, na furniture ne, na karafun technology ne, na gine-gine ne, na kera duk wani abin da gani a nan, za ka kashi sama da 90 cikin 100 su suke yi. Afirka ya dace ƙasar da suka ci gaba irin Turkiya su riƙa ba da muhimmanci wajen taimaka mana akan skill transfer da technology transfer. Ya dace ya zama muna da tunanin duk abin da ake kai mana mu sa wani lokaci ta inda za mu iya dogaro da kanmu.